A yau muna a ranar Talata, 3 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 14 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 bayan hijira. Ga takaitattun labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. A wata hukunci da aka yanke kwanan nan, wata kotu ta yanke shawarar hana wa ƙungiyoyin ƙwadago gudanar da yajin aiki ko zanga-zanga bisa dalilin kiyaye doka da oda. Wannan hukunci ya jawo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙwadago da masu rajin kare haƙƙin ma'aikata, inda masu rajin suka ce hakan na sauya musu 'yancin faɗar albarkacin baki, yayin da gwamnati ke cewa matakin na da nufin hana tashin hankali da ragewar zaman lafiya. A ƙetare kuwa, gwamnatin Malawi ta bayyana barkewar cutar polio bayan an gano ƙwayar cutar a wasu gwaje-gwaje na muhalli a birnin Birtaniya. Hukumar lafiya ta ce wannan na daga cikin alamu na yaduwar cutar, musamman ga yara da ƙanana. An yi gargaɗin cewa cutar na iya jefa yara a cikin haɗarin nakasar tsayuwa ko ƙullewar ƙashin jiki. Don haka an ƙaddamar da gaggawar kamfen a allurar rigakafi da wayar da kan jama'a don daƙile yaduwar cutar. A nan kuma, a wata muhimmin ci gaba a harkokin diplomasiya, Amurka ta ɗauki matakin sake farfaɗo da dangantakarta da Mali duk da rikicin juyin mulki da ya faru a baya. Babban jami'in Amurka Dick Cheney zai ziyarci Bamako domin tattaunawa kan sabunta alaƙa, bayyana girmamawa da 'yancin Mali, da kuma gano hanyoyin yin aiki tare kan tsaro da ci gaban tattalin arziki. Wannan ƙoƙari na sauya salon Amurka, wato daga matakin takura sakamakon juyin mulki zuwa diplomasiya mai la'akari da manufofin tsaro da tattalin arziki, musamman a yankin Sahel. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.